Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji rigima ta barke tsakanin 'Yar Auta da Umma Shehu. Jaruman shirin Gidan Badamasi biyu, Umma Shehu da 'Yar Auta, suna yi wa juna raddi kan rashin kula da rashin lafiyar da 'Yar Auta ta yi. 'Yar Auta, wadda asalin sunanta Hauwa Garba amma tana taka rawa a matsayin Sabira a shirin, ta yi korafi yadda Falalu Ɗorayi ya yi watsi da ita yayin da bata da lafiya a lokacin da ake ɗaukar fim ɗin Gidan Badamasi. Domin kare Falalu Ɗorayi, Umma Shehu, wacce take taka rawa a matsayin Zuli a shirin, ta nuna cewa Falalu Ɗorayi yana ƙoƙarin ɗawainiya kan jaruman shirin. Umma Shehu ta nuna cewa Falalu Ɗorayi ya taɓa turawa 'Yar Auta 150,000, sannan cutar da 'Yar Auta take fama da shi ta same shi ne daga kudancin Najeriya inda take wasa a gidan gala. Hauwa Garba, wato 'Yar Auta, ta nuna rashin jin daɗinta kan bayanin Umma Shehu, inda ta ce idan Umma Shehu ta bar rigimar nasu ya ci gaba, za ta tona asirin yadda Umma Shehu tana zagin Falalu Ɗorayi. 'Yar Auta ta karyata cewa Falalu Ɗorayi yana tura mata kuɗi har kawai, inda ta ce aikin siyasa suka je da Falalu Ɗorayi ya ɗauki kuɗi ya bata.
Umma Shehu, da kika ce ki magana a kaina, tabbas na ji ta zo. Amma abin da nake so, dan Allah mu rinƙa yi dan Allah. Magana ɗaya in ka furta, sai ka koma gaban Allah an rubuta ma ita ka faɗe ta. Ka faɗi gaskiya, ka faɗi abin da yake faruwa na Allah dan Allah fa. Ba ƙarya a cikin wannan sabgar. Duk sabgar da za ka yi ka samu munafurci da ƙarya, wallahi wallahi kana tare da wahala. Kana ganin yanzu kai kake, kai ne kai. Wata rana fa kai ba kai ba ne. Gashi ana yi ɗin kuma ba kai kowace tsiya ba ka kai ba. Na rantse da Allah. Umma Shehu, Gidan Badamasi. Na gode wa Allah. Na gode wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.